Abu guda huɗu za ka yi idan kana soyayyan tazara, wato soyayyan long distance relationship. Na farko shine idan kana soyayyan long distance relationship, tana Kano kai kana Gombe, ko kuma tana Maiduguri kai kana Lagos. To abin da ya kamata ka yi na farko shine ka sa a zuciyanka za ta iya yaudaranka. Ka ba da soyayyanka kar ya wuce 30%, ka bari ta so ka 70%. Me yasa na ce za ta iya yaudaranka? A tunanin mace, duk in kuna soyayya da ita, kana wani gari ita tana wani gari, ba ta taɓa ɗaukan ka serious ba. Yawancinsu, ban ce duka ba. Kana soyayya da ita, ka ba da zuciyanka, kana tunanin cewa za ka aure ta, ita kuma wanda yake kusa da ita sai ta fi ba shi lokaci, sai ta fi ba shi soyayyan shi. In kai wasa sai ta ba shi dama ma an yi aure ko ana maganar auren su. Kuma ka ba da zuciyanka, ka ba da kuɗinka, ka ba da komai naka, ka yi mata komai, ita kuma ta ɗauki zuciyarta ta ba. So ka sa a zuciyanka cewa za ta iya yaudaranka, kuma kar ka so ta ya wuce 10% ko 20. Idan ta aure ka oho, in ba ta aure ka ba dai kai ba ka sa a zuciyanka ba, saboda ko da ta yaudare ka ba zai maka zafi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine abin da ya kamata ka sa shine kar ka yadda ka yi abu da yawa, kar ka kashe mata kuɗi. Yauwa, kar ka yadda ka kashe mata kuɗi. Kar ka yi investing too much. Investing shine kashe kuɗi na farko. Kar ka kashe kuɗi da yawa. Saboda in ka kashe kuɗi, yarinyar da kuke nisa, daga baya ka zo ka samu labarin cewa wannan yarinyar ta auri wani, to zai maka zafi. Za ka ji zafi har abada, ba za ka manta ba. Kuma zai wahala ka ringa yadda da irin wannan relationship ɗin. Ko da na gaskiya ya zo, ba za ka yarda da shi ba. Saboda za ka yi tunanin cewa haka suke. So kar ka kashe kuɗi da yawa. Kar ka so ta da yawa, kar ka kashe kuɗi da yawa. Wannan na biyu kenan. Na uku shine idan kana long distance relationship, kar ka yadda soyayyanka ya wuce wata 3 zuwa wata 6 ba a yi aure ba. In dai soyayyan tazara ne, soyayyan long distance relationship, kar ka yadda ya wuce wata 3, wata 6 ba a yi aure ba. In dai tana son ka, ta yarda ka tura a wata 3, wata 6 a yi aure. In ba haka ba za ta iya yaudaranka ta yi aure ma tana waya da kai, tana karɓan kuɗinka, kai ba ka sani ba. Yauwa, kar ka yadda ya wuce wata 3, wata 6 ba a yi aure ba. Wannan shine. Na biyar ko na huɗu shine idan kuna long distance relationship, kar ka yadda tana tambayan ka kuɗi kana ba ta. Kar ka yarda da wannan. Da zaran kuna long distance relationship ka ga cewa tana ta tambayan ka kuɗi, yi min kaza, yi min kaza, to tana amfani da kai ne. Ƙarshen ka tana da wani saurayi. Na sha gaya muku cewa ita mace in tana soyayya da kai, in tana yawan tambayan ka kuɗi, to ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka, kuma ba kai take so ba. Wanda take so, wanda take tausayin shi, tana kunya ta tambaye shi, ta ringa tambayan shi kuɗi, tana tatsan shi kuɗi. In tana yawan tambayan ka kuɗi, tana tatsan ka, to ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka, kuma ba kai za ta aura ba. In ta bata aure ka ba ma oho, ta ci kuɗin ɗan banza ta bar ka. So you understand, in kana long distance relationship, in dai tana tambayan ka kuɗi, ka watsar da ita kawai ka koma gun wata. Wannan kuɗinka take so ta ci, ta yi aure ta tafi da kuɗinka. You understand? So in kana long, da zaran ka ga cewa wannan yarinya, you understand, tana so ta ɓata maka lokaci, ƙara wuta. Na biyar ko na shida shine in kana long distance relationship ka ce za ka tura gidansu tana maka kwana kwana, to wannan ta zo ta ɓata maka lokaci ne. Ka siya mata waya, ka kashe mata kuɗi, daga ƙarshe ta bar ka ta je ta auri wani daban. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Ina da littafi guda biyar, guda bakwai. Dokokin soyayya, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka ba ta dariya, sirrin mallakan mace, yanda za ka tare mace a hanya ka karɓi nambanta, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka soyayyan tazara, soyayya har aure ina da shi, yanda za ka samu kwarjini, you understand, yanda za ka gyara kurakuranka. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin.